Yanzu idan kana maganan wani aiki ne APC ta yi, sai ka duba daga ina ne kan muka hito, ina ne muke, kuma ina ne za mu. Idan ka duba yanzu, kusan duniyan nan gaba ɗaya ana maganan cewa arziki fa ta koma daga abin da kake da shi wanda yana nan ma'adunai a kasa zuwa abin da kake da shi a ƙwaƙwalwa. A kusan kahin shi shugaba mai ci yanzu ya hau mulki, in ka duba da akwai yawancin 'yan makarantu wanda ba sa iya biyan kuɗin makaranta, kusan mutane da yawa ɗalibai ba sa iya zuwa university. Amma yanzu nan an samu da NELFUND, an ba da biliyan na dukan biliyon, ana maganan yanzu ma za a hau trillions na kuɗin da ake ba wa 'yan makaranta daga gidajen da iyayensu ba za su iya kai su makaranta ba, ana karatu. To me za a mai wannan za ta haifo mana a ƙasa shine idan waɗannan suka sami horaswa, za mu iya samun mutanen da wannan arzikinmu, musamman mu ma a arewa wanda ke nan binne a ƙasanmu, za su sami training, wato horaswa wanda za su iya fitar da shi don mutane su rayu. Idan ka duba ko stock market, ba a taɓa ganin, ko da shike a arewa ba mu a harkar stock market da yawa, amma in ka duba harkar stock market yadda take tashi kamar gwauron zabi, ba a taɓa yin ta ba a tarihin Najeriya, kuma mutane suna amfana. Gashi ana titi.